نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi babun nahayi an itiyanil kuhani wal munajjimina wal arraf wa ashabir ramli wat tara'iq bil hasa wa bisha'iri wa nahwi dhalik. Babin da zai magana akan an hana mutane gaba ɗaya, in dai mutum mai imani ne, ya je an itiyanil kuhan, ya je wajen wa? Boka. Ya je wajen wa? Boka. Wal munajjimina, da masu ilimin taurari, wal arraf, da masu duban ƙasa, wa ashabin ramli, da wanda suke zana ƙasa su baɗi gobe da jibi da gata, wa tara'iq bil hasa, da waɗanda suke watsa tsakuwa sai su ce a zaɓa. Wa tara'iqi bil hasa, waɗanda suke bin hanyoyi na tsakonkwani da waye da waye da waye su yi sihiri da su. Wa bisha'iri, kai wasu ma da abinci suke yin sihirin. Bisha'ir, irin alkama ɗin nan. Alkama za a ce ɗauka, ko ƙwayar gero ko ƙwayar dawa ko waye, da ita za a masu hido. Wani kuma ƙasa zai zana wa layi, ya mata ƙaya, ya mata ƙaya, ya mata ƙaya, ya ce da shi za ka yi sihiri. Wani ma da carbin hannunka zai maka sihirin, da shi zai maka duba ya ce zaɓi ɗaya, ko sai ka zaɓa sai zana. Wani ma ƙur'ani zai ce ka buɗe. Hanyoyin da suke bi dai wajen yin wannan suna da yawan gaske. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam unasun anil kuhani. Wasu mutane sun tambayi manzon Allah a dangance da wa? Bokaye. A dangance da wa? Bokaye. Shi boka shi ne wanda zai gaya maka abin da ya wuce. Arraf kuma shi ne zai gaya ma abin da zai zo na gaba. Kun gane bambancin su? Shi boka duk abin da kamar an maka sata jiya zai gaya maka waye satar. Shi kuma arraf idan wani abu ma zaka zai zo zaka samu nan gaba ko zai faru da kai nan gaba zai yi me? Shi kuma zai baka labari. Amma dai duk tsinannu ya sunansu? Bokaye. Dukkaninsu mashirikai ne, makiya Allah, makiyawa, makiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wasu mutane suka tambaye Annabi a dangance da bokaye da matsayinsu, faƙala sai Annabi ya ce laisu bi shay, su ba kowan kowa ba ne ba. Haka za mu fassara, su banzaye ne, shine ma'anar ba. Laisu bi me? Bi shay, mutanen banza ne. Duk wanda ka gani ya zauna a sauran gidansa yana yin haka, yana yin haka, yana gaya wa mata ku zo su yi musu sihiri, ko ya ba su labarin me zai faru da gobe, ko wani wanda abu ya faru da shi a kwanakin baya ya je a tona masa ƙasa a gaya masa, ka ce wannan mutum Annabi ya ce kai mutumin banza ne. Ina ba ta binci wannan shine ma'anar laisu bishai, su ba kawan kowa ba ne ba, mutanen banza ne a cikin al'umma. Faqalu ya Rasulallah, sai sahabban da suka yi wannan tambayar suka ce ya ma'aikin Allah, ko ya Rasulallah, innahum yuhaddithuna ahyanan bi shay'in. Wani lokacin ba wa'annan mutanen da muke zuwa mu tambaya suna ba mu labarin wani abu, fa yakunu haqqan, sai wannan abin ya zama mai gaskiya. Fa yakunu haqqan, sai wannan abin ya zama gaskiya, abin da suka faɗa ya faru. Ka san akwai wanda idan yanzu aka maka satar akuya, idan ka zo shi da mudubi yake, mace ma akwai matan da na san an yi su suna yin wannan mudubi, wannan da ka sani za su ce ba mu mudubi miro, ko su ɗauko mudubi fashashe sai su watsa ruwa a jikin wani ruwa na tsafi a jikin madubin sai su baka, Zaka ga wanda ya je in akuyar ka aka sata a garke, zaka ga sanda mutumin ya je kwance akuyar da idan ka zaka gani ka gane waye. Wallahi suna yi. Akwai wanda ruwa wannan da ka sani ruwa ne za a zo a tofa masa surutan aljanu, sai a zuba wani abu na tsafi a ciki, sai fuskar wanda ake so a yi wa tsafi sai ta bayyana. Sai fuskar wannan wanda ake so a yi wa tsafi sai ta bayyana a ciki, ko wacce ake so. Kai kuma daga ranar da boka ya zo ya zuba ruwa, ya zuba a wannan ya tofa ya watsa, kaga wanda kake so a yi wa abu ya zo kuma ba tare da ka ba da labari ba, za ka yi imani ko ba za ka yi ba? An ruɗe ka sai ka ga kamar abun gaskiya ne, khayal ne. Wallahi yaudara ce, harka ce da tsafi da aljanu. Daga suna da irin wannan siddabarin, kamar mutum ya hau da duma a gan shi a sama a ce karama ce, ko kuma idan ka zo za ka gaisa da mutum da carbi a hannunsa sai ya zare hannun, carbin sai ya tsaya a sama, shi bai faɗa ba, shi bai wannan ba, aljani ne ya riƙe, wata tsiya ce sabuwa. Ina ba ta binci wannan. Yanzu idan ka ɗaura igiya daga wancan bangon zuwa nan ka makale carbin ba zai tsaya ba? To ai shine aljani ne ya riƙe shi, wani abu ne sabo. Kai ma yanzu in kai tsalle ba sai ka yan mintuttukan ka a sama ba kafin ka duro. To me wani abu sabo? Khayal ne. Menene abin da zai burge ka? Tsafi ne, babu wani burgewa a cikinsa. Allah ya gama yi maka abin mamaki kai in kana da hankali. Wannan jirgin sama ya ɗauke ka da man da ake zuba jirgi ya yawo da kai ya shawagi a sararin samaniya, ya fi duk wannan abin da zai burge ka a cikin ikon Allah. Wannan tsafi ne, bai da wani ma'ana fa, khayal ne. Wallahi iskanci ne kawai. Wani abu da zai burge ka ko ya baka tsoro a ciki ko a razana ka, duk waɗannan hanyoyi ne da ake bi ake tsafin. Duk hanyoyi ne, wani da farin kyalle yake nasa, wani da mai suke, duk ga sunan hanyoyi turuk ne da yawa wanda ake amfani da shi don a batar da al'umma. Kuma galiban wanda suke kan wata aƙida ta ɗariƙa su suke yin wannan. Zai wahala ka samu wani mutum wanda ba akan aƙidar ɗariƙa yake ba wanda zai zo ya maka sihiri ko tsafi ko boka. Galiban sai ka samu yana da wani shehi da ya fake ya makalewa a nan yake yin nasa sihirin da wani abu. Allah ya kare mai tsare mu. To wannan shine hanyoyi da suke bi su yi wannan sihirin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai maza Allah ya ce, faqala Rasulullah, sai annabi ya ce, tilkal kalimatu min alhaqqi yakhtafuha aljinni. Wannan kalmar da kake gani da gaskiya da boka ya faɗa, kalma ce wanda aljani ne ya gutsuro ta daga maganar da ya ji daga wajen mala'iku a sama. Ina ba ta fahimci wannan. Ina ga hadisi nan gaba zai mana bayanin yadda abin yake faruwa. Ba ma buƙatar mu faɗaɗa bayanin tunda za mu karanta nan gaba. Za ku je yadda suke yi. Aslan a taƙaice akwai aljanu ɗaya na hawa bayan ɗaya su yi sama, su yi ƙololuwa. Akwai inda mala'iku suke haɗuwa wajen tattaunawa in sun samu saƙon wahayi ko wani abu kamar musamman a daren Lailatul Qadari. Ina fata an gane, saboda a daren Lailatul Qadari ake budget. An gane wannan? To duk a nan gurin suke saurara su ɗebo wasu maganganu, kaza zai samu wani, kaza zai faru da wani, sai aljani ya ɗauko wannan magana sai kawo boka, sai boka da aljani su ƙara mata ƙarairai, sai su ƙara mata faɗi. Amma da gaske ne suna ji, hadisin annabi ya tabbatar da haka. Wannan wani iko ne da Allah ya ba aljani na cin tazara, ya je can sama, can ƙololuwar sama, ya kasa kunne. Shi sa annabi ya ce musu ɓarayin magana, ɓarayin jin zance, haka annabi ya kira su. Ina ba za mu bai wannan. Wanda ya karanta Kitabut Tauhid, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi babi na musamman akan wannan, yayi bayani, ya tona musu asiri. Shi yasa zaka ga abadan wanda yake kan wata ɗariƙa da take gina mutane akan wannan ba zai taɓa san Muhammad bin Abdul Wahhab ba, ba zai so Ibn Taymiyyah ba, ba zai so duk irin waɗannan a'imma ɗin ba, saboda su ne suka yi rubutu suka tona wannan aikin asiri. Allah ya rufa mana asiri. To wannan shine faya urruha fi udhni waliyihi, sai shi shaidan ya zo ya tofa wannan magana ya karanta ta, ya raɗawa wa zai karantawa majibancinsa, abokin hudarsa daga cikin mutane. Idan aljani ya je sato wannan magana, wa zai zo ya gaya wa? Boka zai zo ya gaya, arraf zai zo ya gaya wa, munajjim zai zo ya gaya wa, wa tara'iq bil hasa su zai zo ya gaya wa. Ina ba ta fahimci wannan. Su yake kawo zance saboda su ne abokanan hudarsa. Kaga kamar ni ko kai, aljani dan me zai kawo ma zance? Na ruwanka da shi? Kuna da alaka ne? Kullum kana cewa Kana neman tsari da shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to dan me zai kawo maka zance? Shi kuma aljani bawon Allah salihi, aljani nau'i biyu ne, akwai ɓata gari, akwai me mutanen ƙwarai. Kamar yadda ya tabbata a rubuce-rubuce, aljanu ɗin nan su ma kowanne akwai aƙidar da suka yadda da ita. Akwai aljani ahli sunna tsantsa nifsu sak, ka fahimta ko? Akwai kuma aljanin da ɗan shi'a ne ba, ɗan shi'a ne wallahi sosai, ɗan shi'a ba abin da ya da shi da shi'a, kuma akan shi'a ɗin nan ya yadda ya mutu, ya yadda ya mutu. Haka kuma duk yanda zai karfafi yan shi'a zai yi. Akwai wanda shi kuma ahalin sunna ne, duk yanda zai taimake da sunna zai yi. Akwai wanda batijjane ne ma, akwai wanda bakadire ne ma, duk za ka samu shi abin da ya yadda da shi kenan ya yi masa daidai. Yanda ka san dai mutane suna da ɗabi'a na aƙidu, aljanu ma suna da wannan ɗabi'a. Yanzu duk yadda za ka ce mutum aƙidar ka ta kaza ɗin nan da yake kai, in dai ba da karatu ba, kuma Allah ya sa mai son fahimtar ne, da wahala ya bari, saboda ya yi belief da wannan. Yana ganin idan ma yanzu shi ya fita daga ɗariƙar da yake kai, daidai yake da ya bar addinin musulunci. Wani haka yake gani. Duk gaba ɗaya magana nan da ake, inna dina inda lahil mai al-islam, musulunci ba ƙwaya ɗaya ne. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u madha khutuwat ash-shaytan. Musulunci ƙwaya ɗaya ne, duk wani abu ba musulunci ba magana ce. Alkitabu wal sunna, littafin Allah sai me sunnar manzo Allah. Duk abin da ka kibi akan wannan baka laifi ba. Duka ba in ka ce baka ka yadda ba, ba za ka yi ba, baka saba kowa ba. Duk shehin da ka ce ba zan ƙara bin ka ba, ba ruwana da kai, wa za ka ba? Annabi zan fito, dama shi aka aiko ma. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, me za a yi? Fattabi'uni, me zai faru? Yuhibbukum Allah, wa zai faru? Wa yaghfir lakum madha? Dhunubakum. Babu wani abu, babu wani wanda aka ce ka bi in ba annabi ba, babu wallahi, babu wallahi. Duk wanda ka sani a duniya babu wanda aka kallafa maka bin sa sai wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Imam Malik yake cewa kowane dan adam ana ɗaukan maganar sa ayar, sai ya nuna kabarin annabi ya ce banda wannan, shi kadai ne ba a ɗaukan maganar sa ayar, kawai duk maganganun sa na ɗauka ne gaba ɗayan su, amma banda shi duk wanda kaza an zo an kambama ko an faɗi matsayinsa ko darajarsa, zai iya daidai, zai iya mai kuskure. Wannan yana kan aƙidar da kake kai ne, baya kan aƙidar da kake kai, haka abin yake, babu canji. Allah ka samu cika da imani. Kuma hutar da kai ne mutum ya yaye wa kansa wannan hayaniyar, ya ɗauki annabi ya sa a gaba kawai. Annabi ya ishe ka rayuwa, in dai kai masoyin annabi ne, annabi ya ishe ka rayuwa. Laqad kana lakum fi, ai baka da sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Laqad kana lakum fi rasulillahi madha? Uswatun hasana. In dai ka ba annabi ka gama me? Ka gama nasara. Allah ai bai kamar sa ba, kuma ba zai yi kamar sa ba. Allah bai so wani kamar sa ba, kuma ba zai so wani kamar annabi ba. Allah bai ba wani ilimi kamar annabi ba, kuma ba zai ba wani ilimi kamar annabi ba. Allah bai fifita wani ba kamar annabi, kuma ba zai fifita wani ya kai annabi ba. An gama yin dan adam mai daraja kololuwa sama da annabi ba za a yi ba. Yayi ko bai ba? Me muke nema ne? Falala ko? Me muke nema ne? Wanda zai ɗora mu akan shari'a. Me muke nema ne? Wanda shine jagoran da baya kuskure. To annabi ne kadai, shi kadai ne jagoran da bai taba kuskure ba, shi kadai ne jagoran da bai taba ƙarya ba, shi kadai ne jagoran da bai taba zalunci ba. Shi nutsuwarsa ta musamman ce, hankalinsa ya ɗara hankalin duk wani ɗan adam, tunaninsa mai zurfin gaske ne, soyayyarsa kuma izuwa ga mutane ta bi soyayyar mutanen izuwa karan kansu. Yanda annabi yake son ka fa, kai baka son kanka haka. To ka ga wane ne abin bi da ya kai annabi Muhammad? Aka wahalar da kanka dan uwana mai daraja. Ka riƙe manzon Allah ka kankame shi, ka gama cin ribar rayuwar duniya da ta me? Da ta lahira. Allah ka ƙara mana son manzon Allah. Fayakhlituna ma'aha mi'ata kadhbatin, mi'atu me? Ko ka sai ya ƙara ƙarya guda nawa? Guda 100. Ko ka ce kizba ko kadhba, an gane wannan? Ƙarya 100 zai ƙara ya loda ya lillinka ya lillinka.
Wa fi riwayatin lil Bukhari an Aisha radiyallahu anha annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa na Aisha sami'at, ta jiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa innal mala'ikata, haƙiƙa mai mala'iku, tanzilu fil anani, suna saukowa su mala'iku fil a nan. Ina ne a nan? As-sihab, as-sahab ko as-sahab, ba sihab ba, as-sahab zuwa mai girgije. Fatadhkuru amru qudiya fi sama, fatadhkuru al-amra qudiya fi sama, sai su mala'ikun su dinga ambaton labarurrukan da aka hukunta su a sama. Asalin maganar daga ina suke ɗauko ta? Ba sama ba, to shine kuskuren. Daga Lauhil Mahfuz, Lailatul Qadr, ranar da ake yin budget, za su ji duk tsare-tsaren da Ubangiji ya zartar, su kuma sai su sakko da ita daga sama ɗin, ko kuma suna ƙololuwar sama su ji maganar su mala'iku abin da Allah yake son yi, sai su sakko da ita ƙasa zuwa wajejen daidai sihab. Ka san duk wannan jiragen da kuke gani kakaf suna yawo a sama ba, wallahi tallahi cikin hayaki suke, ba su kai inda kusa da sama na ɗaya wallahi ba su je ba. Shi yasa zaka san annabi ƙarshe ne a wajen Allah. Wannan ƙofofin sama ɗin gaba ɗaya guda bakwai babu wanda bai je ba. Kai dan ka hau jirgi ashe ba ƙauye ne ya yanzu. Wallahi inda annabi ya je duk duniya, na rantse da girman Allah, ba wanda ya taba zuwa. Sai da ya je fa Sidratul Muntaha, an wuce sama ta bakwai fa yanzu maganar da ake kenan. Kuma a gadon bayan mala'ika Jibril cikin kiftawa da bismillah aka je sama ta ɗaya, aka ƙwanƙwasa ƙofa. Har yanzu sama ɗin nan ta ɗaya da ake magana akwai ƙofa fa. Duk bala'in bature wallahi bai taɓa wuce wa'annan gajimaran ba. Gajimaran nan da kake gani hawa hawa ne, hawa hawa ne. Jirgin ka in ya sake ya hau wani ya tafi har abada wallahi, saboda ƙarfinsa kuma ka ɓata har abada, ya ɓata ba za a ƙara. A yau so nawa jirgi ya ɓace? Ba wani girgizan zai haɗu da shi ya make shi ba, ya kaɗa shi wata duniya, shikenan an rasu. Ai akwai haɗari tsakani da Allah hawa jirgi, sai dai mutum ya hau da la hawla wala quwwata. Duk wannan jiragen da kake gani wallahi dan wani guri suke zuwa, ba wani mai nisan gaske can bai da kake tunani. Idan ka alakanta abin da ni da kai da kake can gurin, ka kalli inda kake rayuwa, to sai ka ga nisan abin. Amma mala'iku da kake gani su suka ga duniya ma, kai baka ga komai ba. Shi yasa ai imanin mala'iku na musamman ne, la ya'suna Allah ma amar, saboda sun san waye haƙiƙanin Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam fa duk sai da ya keta wannan sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta nawa, uku, ta huɗu. To idan mala'iku suka sako wannan sama ta ɗaya ɗin suna maganganu wajen girgije, to a nan su kuma aljanu iya ƙololuwar inda za su je kenan. Da haka babu mamaki in ka tafi yawo kwaɗi da wani kangararren aljani a gurin, ila ma shi zai riƙe wani jirgin ya kaɗa shi saboda mugunta. To ai da bokaye suke aiki. Da haka in baka yi azkar ba, in ya samu jirgin ku a hanya sai ya kaɗe shi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Da haka in zaka hau jirgi ka dinga yin azkar. Fayastariqu shaytanu as-sam'a, sai shaydanin nan sai su saci mai as-sam'a, magana. Ina ba ta bayyance wannan, ina ba ta bayyance wannan. Sai su saci wannan maganar daga nan. Fayasma'uhu, shi kuma sai mai sai jiyar da ɗan uwansa boka. Fayuhi ila kuhan, sai ya irin nasa wahayi na shaidanu zuwa ga wai bokaye. Fayakzibuna ma'aha mi'ata kazbatin, sai su kirkiri ƙarya tare da wannan ƙaryar guda nawa? 100. Min indi anfusihim, wanda daga wajensu suka zo. Kaga a nan hadisi bai kore cewa sun ji ba, lalle sun ji, kuma za su ba da labarin. Kaga Allah ya ba da wannan ƙofar kenan, ya ba da wannan damar, gada ma Allah yayi hakan ta faru. Ina ba ta bayyance wannan.
To amma kuma gashi annabi ya gaya ma gaskiyar me yake faruwa, sai su ƙara ƙarya, su ƙara ƙarya, su ƙara ƙarya. To shi yasa duk duniya ba a yi mai ƙaryar boka ba. Duk duniya ba mai ƙaryar boka. Za ka zo ya ɗan yi maka roman baka da farko, ya ɗan gaya ma wani abu ka ɗan ji daɗi a ranka, ka ga abin nan kamar haka ne. Ya ɗan saita ma wata hanya, ya ɗan buɗa ma, sai ga kamar haka ne. To rufta kai daga nan sai ta jefa ka. Kuma galibin boka fa in suka ga kai kanka ma mai kuɗi ne ko mai ƙarfi ne ma, abubuwan da za su baka mallake kama za su yi ta yadda ba za ka daina zuwa ba. Wallahi sai abu shi yasa zaka ga wani bokaye gaba ɗaya su ne rayuwarsa, ba abin da zai iya yi ba boka. Ko yarsa zai aure sai ya je boka ya duba akwai alheri. Totally in ka kalli rayuwar boka shine raba ka kawai zai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya haɗa ka da kansa. Shi yasa ire-iren waɗannan darasan ba sa yi wa duk wanda yake kan tabarki irin na bokaye daɗi. Babu makawa sai ya zage ka, sai ya tsine ma. Duk abin da zaka faɗa sai ya liƙe ya, sai ya zage ka akai. Saboda me? Kana tona asirin aƙidinsa da na iyayensa da na kakanninsa. Da haka kai ba zai so ka ba. Dan me zaka faɗa? Kuma da yana kuma abin haushin yana da awar san annabi. Idan kana da awar san annabi, ni fa maganar annabin nake fassarawa, ko ba haka ba ne ba? Kamata ya zo ka ce wannan magana ta annabi da ka fassara kuskure ne, ba haka aka fassara ta ba. To wannan ya nuna kana da ilimi, ka san me kake yi, sai ka zo ka tattauna akan wannan. Amma a kawai sai dai ya zage ka, ko ya zage Ibnu Baz, ko ya zage Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ko ya zagi malaman Saudiya, ko ya zagi malaman harami. Duk wanda kaga yana zagin wa'ancan malaman na Saudiya masu bin Allah, wallahi munafiki ne a cikin addinin musulunci. Kowaye mutumin Allah na kware, wa'annan malaman ya san tace wa mutane addini suka yi, suka ba su lafiyayye, suka rere barnar, suka watsar da ita gefe. Kuma bai kamata ga musulmi, ina jaddada wannan maganar, ya je yana kiyayya da Saudiya ba. Bai kamata ba. Dan ba gurin da zaka je ka ajiye kiyayyar ka ba ne ba. Ba gurin ba ne. Duk irin yadda zaka ki Saudiya, idan zaka je ka sauke hajji ina zaka dosa? In zaka yi umara ina zaka tafi? Idan zaka ziyarci annabi ina zaka je? A garinku akwai kabarin annabi? Kowane irin annabi ma babu kabarinsa a garinku. Waliyi na gaskiya ma ina kabarinsa yake a garinku? Sai dai ni in nuna maka in kana so maka ga na gaskiyar. Dan ni a guri na duk waliyin da ba Ahlus sunna ba, ba waliyin gaskiya ba ne ba. Ta zo ka zo ka mutane ba sa son a gaya musu gaskiya. Masu bin wannan tafarki na bokaye kullum har abada hankalinsu yana tashi akan darussan Ahlus sunna, ba sa jin daɗin su, ba kuma sa son wannan darussan. Kuma dan kuna ƙi ba zai sa mu daina ba. Mu farge bayyana mutane ku ɗin nan ba abin da kuke kai na bokanci wanda yake kai, ba na cewa duka 'yan ɗariƙa haka suke, wasu ne suke, wasu ba sa yi, wasu suna yi, wasu ba sa yi. Allah ka tsare mu. Kuma su masu yin sun san suna yi. Kuma yanzu da nake ba da labari kuna iya tuno wasu a ranku wanda kun san suna yin wannan abubuwan da nake faɗa, kuma kun san aƙidar da ta suka fito daga ciki, kuma kun san malaman da suke yaƙar ita wannan aƙidar. To Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa an Safiyata binta Abi Ubaidin an ba'adi azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga wani ɓangare an ba'adi ko daga wani ɓangare na azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na matan annabi. Wa radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, ita matar annabin da ita Safiya din ko. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arrafan, man ata ne arrafan, wanda ya je wajen ɗan duba. Suka ce arraf allazi yu'arrifuka shay'an da'a minka, shine wanda zai baka labarin abinka da ya bata. Ɗauke to na yi kuskuren bayani ɗazu. Kaga kenan arraf shine zai baka labarin abin da ya faru jiya ko shekaran jiya da ta wuce. Ina ba ta fahimci wannan. Arraf kenan wanda zai baka duk fa ma'anarsu ɗaya daga kuhan ɗin da arraf ɗin, duk dai ba gaibu suke da awa ba, to duk tsinannu ne. Ina ba ta gane. Ausurika, ko kuma abin da aka sace maka, duk zai baka labari. Ce an sace ma kaza a guri kaza lokaci kaza da waye. Wal kahinu, shi kuma abin da ake cewa boka, allazi yukhbiruka, shine wanda zai baka labari an shay Fi mustaqbal, a dangance da wani abu da ya faru a nan, zai faru a nan gaba. Ina ba za mu binci wannan. Allah ya kare mu ya tsare mu daga sharrin su gaba ɗaya. Fasa'alahu an shay man ata arrafan, wanda ya je wajen dan duba, fasa'alahu an shay'in, ya tambaye shi game da wani abu, fasaddaqahu, kuma da ya ga ka tambaye shi sai ya ga maka ka gazgata shi, falam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Manzo Allah ce to duk wanda ya haka ba za a karɓa masa sallar kwana 40 ba. Lam tuqbal lahu salatun menene 40 yawman, ba za a karɓa masa sallar kwana nawa ba? Kwana 40. Wallahi ta wuce shi har abada. An gane wannan? Har abada ta wuce shi, ba za a karɓa masa ba. Wa an Qabisa ibn Mukhariq radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الإيافة والطيرة والطرق من الجبت. Manzo Allah ya ce al-iyafa, menene al-iyafa? Wa zai gaya min me al-iyafa? Eh? Al-iyafa shine duban kasan dai, zane ko? Akwai al-qiyafatu, wannan ilmul qiyafa shi daban ne, ilimin sanin diddige, ilimin sanin me diddige, shi ba bokanci ba ne ba, ilimi ne da ake tantance nasaba. Yanda yake shine malaman kiyafa yanzu idan ya zo ya kalli wannan, ya kalli farcensa kawai, zai iya ba da labarin waye babansa ta hanyar farce ko kunne ko ɗan yatsa. Za su ce to ai wane ɗan wane ne, jikan wane ne, daga ƙabila kaza suka fito, domin su kaɗai ne masu irin wannan farcen, daga su babu wanda yake da irin wannan farcen. Shi sa wannan tsagen da kake gani na kowa daban ne a duniya. Sannan wannan tom ɗin, wannan ɗan yatsan, duk duniya na kowa daban ne. Wannan da kake gani, ko na babanka da naka daban-daban ne, ko na babarka da naka daban-daban ne, ko na ƴan uwanku da aka haife ku, kai ko Hassan da Husaini aka haife ku, kowa wannan nasa daban ne. Ai shi sa da aka zo zaɓe da me ake dangwala ƙuri'a? Da shi ake dangwalawa, saboda wani ba zai zo ya kaɗa da nasa ku yi daidai ba. Allah ya bambanta kowa da wannan, Allah gwani kenan. To inda zaka san abin akwai baiwa, tura wannan sai da suka yi san yadda suka yi suka gano nan ɗin nan na kowa daban-daban ne. Amma da yake bahaushen mutum da kake gani bala'i ne, idan ya tashi zai wata munamunar, in ya tashi sai je gasa nan ɗin ya ɗan ƙona shi, ya ɗan mummurtsaka shi, sai ya sake dannawa, saboda abin da zai bayar ɗazu ba zai bayar yanzu ba, ya canja zanensa. Wallahi haka mutanenmu suke yi, wallahi kuma za ta karɓa. Da ma ban faɗa ba ko? Wallahi wasu suna yi wannan da ka gani, an zuga ta sun san dabara za ko zai su je su yi masa wata kanta ko su yi masa wani abu don su ɓadda kama a wani abu na zalunci. Allah ya kare mu ya tsare mu. Kuma haka yana da haɗari. Eh, kaga ko a banki in ka je sai ka danna, ko a NIN number sai ka yi me, sai ka danna, saboda na kowa daban ne. In wani ya zo ya danna a maimakon ka ba zai fito ba. Yanzu akwai nau'in kuɗin da za ka fitar a banki in baka sai ka dangwala wannan ɗaya tsan naka sun gani, sai hoton ka ya fito. Ana dangwala kai kaɗai ne za ka fito. An wani zai danna so dubu hoton ka hoton nan ba zai bayyana ba. Kaga wannan ba bokanci ba ne ba, ilimi ne, su ake cewa ahlul qiyafa. To wannan kuma al iyafa, mutum yayi kat, yayi zane, yayi bokanci, yayi zane, yayi zane. Wa tiyaratu da me canfi, wa turqu da jefa duba, a samu tsakuwa a jefa, a yi waye, a yi waye, a yi wannan ɗin minal jibti, ma'ana yana daga cikin me aljibti wal agut, ko kun manta ne? To yana daga cikin bautar shedan. Zaka iya bassa da aljibt a nan, minal jibti bautar shedan, ko minal jibti yana daga cikin saban wannan shirka. Duk yanda ka fassara shi yayi. Ba Allah ya ce yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani da me? Da jibti da tagut. Allah ya kare mai tsare. An gane wannan? To fassarar da malamai suka fi bawa aljibt shine as-sihr, yana cikin mai tsafi, shine fassarar da malamai suka fi bashi.
Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan wa qala at-turuq huwa al-jazru, ay jazru at-tayr. Me at-turuq? Firgita tsuntsu. Bari in baku misali yadda za ku gane. Duba ne, wani hanya ne na duba ko na shu'umci na tsafi shi ma, amma bari muku yadda za ku gane. At-turuq, ya zan baku misali dai ku gane. Wato musulmi Allah ya bani basira. Da suna da wata hanya, yanzu za a zo a samu tsuntsu kawai haka sai haka haka. Tsuntsun zai yi me? Idan ya tashi zai yi yamma ko ya gabas ko ya kudu, zai dai fita dole da gudu. To idan ya yi dama sai a ce akwai sa'a, in ya hagu sai a ce to an bata. Kun gane? To shine ma'anar, shine ma'anarsa. Kun gane ko? Idan yanzu tsuntsun abin da za a yi aka buga shi sai ya gabas, sai a ce a to da me da me muke da shi a gabas na alheri, sai a lissafa, sai a ce to wannan akwai alheri a wannan abun. Ko tafiya mutum da zai yi da can sai ya je an masa wannan abu, boka ya zo ya samu tsuntsu sai kada wata kurciya ko wata tantabara ya in ta tashi, kila ma inda ta tashi ta bubbuka sai ta faɗo, sai ce to kaka tafi, mutuwa za ka yi wallahi, kai zaman ka. Ina ba ta gane. Amma idan ta ware ta miƙe ta yi wani salon tafiya na banƙaye da shawagi da sai a ce a wannan abun akwai nasara, ta shi kai tafiyar ka. Amma idan tana tafiya da wani irin salo na kamar cuta ko rashin lafiya ko ba ta jin karsashi, sai a ce to wannan abun fa ba alheri. Ban san ko kun fahimta ba fa. Camfi daban. Shi camfi, ba ku san camfa abu ba? Yanzu misali an ce wa in mutum ya zauna a bakin ƙofa me? Za ga camfi ne. Za ga bakin ƙofa dubu ka gani kai zaman ka kawai, kai addu'a ka zauna. Yawwa, ko a ce in aka share ka za ka rasa mata, camfi kenan. Na ko in ka ci abinci cikin tukunya me yake faruwa? A kai ka manta kawai ka faɗa? Me suke faɗa? Ai ka manta ɗin kenan, har yanzu baka faɗa ba cewa kai akwai, mun yadda akwai. Idan mutum ya ci abinci tukunya me yake faruwa? A ba haka samu ba dai, ni ai na samu. Na idan yayi me? Za ka yi sanko, zai yi sanko. To almuhim dai na kun gane me canfi ko? Amma babban misalin canfi shine wai yanzu idan ka fito da safe za ka je kasuwa, babban misalinsa da malamai suke kawo zan faɗa, sai ka haɗu da kuturu a hanya, to yau ba sa'a. Idan ya zama da kuturu ka fara haɗuwa, to ƙwara ma ka dawo gida kawai, yau in ka je asara za ka yi. To kaga kun ga canfi ne wannan. Ina ruwan nasararka da kuturu? Ina ba ta mai wannan. Ko kana fitowa sai ka haɗu da makaho, to tafiya fa ba za ta yi kyau ba. Ina ba ta an bai wannan. Sai babu sa'a. To kuma za ga mutane sun canfa wannan ko ai akwai canfi ma akan hadari da ana yi. Da yanzu wannan bakan gizon nan mutane suka zo kaga yanda suke tsine masa, suke zagin bakan gizo. Da a jahiliyar Bahaushe zagin bakan gizo yake. Shi kuma qausu quza huwa amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi. Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi dan Abbas cewa suke yi qausu quza, bakan gizo, idan kaga ya zo yana ba da aminci ne ya tsotse ruwan da in ya sauka sai an samu zaizaya da erosion da rushewar gidaje, sai Allah ya aiko shi ya tsotse nau'in irin wannan ruwan don kai cutar da ɗan adam. Ina ba ta an gane. Amma mu a gurin mu menene bakan gizo? Sharri ne kawai a wajen Bahaushe. To wannan shi ma nau'i ne na canfi. Mujiya, yawwa, mujiya ko da Bahaushe ya canfa, idan ka ji kukan mujiya a unguwa to tabbas za a wayi gari wani ya mutu. Kuma babban mutum kaji. Kaji ko? Da suna duk wannan canfi ne, duk ƙarya ne. Ina ba ta an gane. Ni ta ma taɓa dira a kwanan gidana ina nan unguwar, wata tafkekiya ban san daga inda take fitowa ba. Ta taɓa dira a kwanan gidana, kuma yanzu kaga wajen shekara nawa ake magana, 3 ma ko 4. Amma ba abin da ya faru da ni ko wani a gidan ko wani ba wani abu wallahi. Dan saboda ni na san ƙarya ne kawai. Mujiyar me in ta mamaki shegiya za ka yi da muciya ka ƙara gaba ba? Ina ruwanka da wata mujiya? Duk irin wannan abubuwan ya sunansa canfi ne.
Ina ba ta bayyance wannan. Aka kaka yadda da shi, kaka believe da shi. Wato ba abin da zai taimake ka ka gane addini irin sunnar manzon Allah. Duk wannan abin annabi ya ce maka nau'i ne na sihiri, na ƙarya, ka yaudari kanka, ka ɓata wa kanka lokaci akan waye. A ce kai ba za ka yi abu sai an zo an buga ma tsuntsu, an firgita tsuntsu ya tashi, in yayi dama da nasara, in yayi hagu faɗuwa. Ina ba ta gane, in yayi gabas nasara, in yayi yamma matsala. Ka gane ko? Duk ka zo ka rikita rayuwarka akan wannan abin da aka koya ma. Kawai in ka tashi daga safe kai azkaru subhi wal masa. In za ka fito mai daga gida kai addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla, zuwa ƙarshe. Ka gama hanya kai tafiyar ka. In ka shigo gida ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah. In za ka daba siyarin mota ka kai basmala. In za ka yi tabi wani abu kai, in za ka ci abinci ka ce bismillah, ko wani abu yana tsorata ka, ko ka karanta addu'o'i da aka yi na maganin wannan na damuwa na kunci. Wato sunna duk ta tsara komai don kar ka halaka. In da kwanta bacci ka karanta ayatul kursiyu, sai Allah ya sako da mala'ika guda ya ce ya gadin ka har gari ya waye. Ka karanta kul huwa uku, falaki uku, nasu uku, ka shafe jikinka, shikenan ka wuce gurin. Annabi ya ce ba wani abu da zai cutar da kai. In ka zo wani guri za ka zauna kana jin tsoro, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Annabi ya ce duk wani abu mai cutarwa ba zai cutar da kai ba, ko kunama ba za ta harbe ka ba. In dai ka yi wannan addu'ar ka zauna a guri, ko kunama ba za ta harbe ka ba. Ko maciji ne wallahi zai sarare ya tafiya makka. Ko maciji ne wallahi zai sarare ya tafiya makka, wallahi ba zai sare ka ba. Saboda annabi ya ce in dai ka karanta ta ba wani abu da zai cutar da kai. Haka in wani abu kace bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala wa huwa samiul mai alim. In dai kai wannan addu'ar ita ma magani ne na ba wani abu da ya isa ya cutar da kai a duniya. In ba haka ba mu mun isa mu zo mu dinga tsitsino boka yanda muna faɗa muna tona musu asiri, mu je mu kwanta mu bacci, mun isa? Wallahi baka isa ba. Dole sai sun jefe ka ai, saboda mai kana faɗa da abincinsu. Amma abin da yasa muke faɗa gobe mu dawo mu sake faɗa shine mun yadda da addu'o'in da annabi ya faɗa, in mun yi Allah zai ba mu kariya. Shi yasa sai mu yi karatun mu yi kuma addu'a, kuma ba abin da zai same mu. Wallahi tallahi da sihirin mai sihiri yana tasiri da tuni mai kana ina ma zancen mai ake yi. Amma wannan shine maganin. Wallahi bari in gaya maka, in duk bokayen duniya ne za su taru su yi maka kai iya qul huwallahu ahad ta ishe ka. Allah ɗaya ne, duk bai fi ƙarfin zuwa. Wala yuflihu sahiru haisu ata, haisu ata. Duk inda wani dan duba zai je ya isa ya nasara a kanka. Duk da suka taru da bokayen da makiya Allah, annabi Shu'aib ba cewa fakiduni jami'an, kar ma ku saurara, haka ya faɗa gaba. Kar ku saurara, kar ku daga kafa, saboda yana da wa? Yana da rabbul alamin, ubangijin halitta gaba ɗaya. Yana da Allah. Duk wanda ya riƙe Allah yayi nasara, wanda ya saki Allah ya tabi. To samun wannan tirke na imani a cikin zuciyarka babu sama da shi a rayuwarka. Allah ka ƙara mana imani. To wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Al'iyafatu, duba na ƙasa da zane da waye, wa ɗiyaratu da canfi, wa turku, mai a turku firgita tsuntsu ko jifa da tsakuwa, a firgita tsuntsu ko da tafi. An gane ma'anar jirgi da wana in tsuntsu ya kaɗa nan sai a faɗi hukunci da wannan. Mun gane ko? Minal jibt. Kaga wannan wanda duk yake kawo mana wannan hadisan fa shine Imam Nawawi. An gane wannan ko? To waqala mufassara at-turuq din, tunda na ga muna da dan iskali akan sa ko? Mufassara at-turuq. Waqala at-turuq huwa al-jazru, shine razanawa, ai jazaru at-tayri, a firgita tsuntsu. Wa huwa ai menene? Yatayammana aw yatasha'ama, ko dai yayi me? Yayi yammaci ko ya gabashi ko yayi me, ko misali yayi albarka ko ai shi'umci, ma'ana ya zama wani sharri ne zai zo bi tsayaranihi. Fa in tsara ila jihatil yamin, idan tsuntsun nan ya tashi ɓangaren dama, tayamman ko sai ya faɗi me? Yawwa, kun gane ko? Wa in tsara ila jihatil yasar tasha'am, sai ai shi'umci, sai a ce ai babu sa'a. Ina ba ta bayyana wannan. Ka gani ku bayyanta. Wa in tsara ila, fa in tsara kenan ko? Fa in tsara ila jihati al-yamin, in yi ɓangaren dama, tayamman, sai a ce me? A wannan tafiya akwai albarka, tafi abinka. Wa in tsara ila jihati al-yasar tasha'am, in yi ɓangaren hagu sai a ce me? Kai babu sa'a, kar ka tafi.
Qala Abu Dawud wal iyafatu al khatt. Mun gama wannan? Qala al Jawhari, mu je ko mu wuce. Aljibtu kalimatun taqa'u ala sanami. Kalma aljibt kalma ce da ana amfani da ita akan gunki. Wal kahin was sahir, kuma ana fassara ta da bokanci, ana bokanta ta fassara ta da me? As-sihir. To sai mu dawo minal jibiti, sai manzo Allah ya ku dawo ku gane yadda za mu fassara hadisin. Mu koma baya. Al iyafatu, sai me? Wat tiyaratu, nawa kenan? Wat turku, guda nawa kenan? To dukkaninsu bokanci ne, dukkaninsu hukuncinsu hukuncin mai bautar gunki, dukkaninsu hukuncinsu hukuncin sihiri. An gane ma'anar? An gane ma'anar? Yawwa. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man iqtabasa ilman min an-nujumi, wanda ya dofani ya koyi wani ilimi na taurari, iqtabasa shu'batan min as-sihiri, to ya koyi wani ɓangare na sihiri. Zada ma zada, gwargwadon yanda ya ƙara koya, gwargwadon ƙarin ƙarfinsa na sihiri, gwargwadon yanda ya ƙara daɗawa, gwargwadon yanda iliminsa na sihiri ya me ya daɗu. Ina ba ta amince wannan. Wa an Muawiya ibn Hakam radiyallahu anhu qal qultu ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni hadithu ahadin bi jahiliyatin, ni wani mutum ne da ban daɗe daga barin jahiliya ba. Wa qad jaa Allahu ta'ala bil Islam, Ubangiji madaukakin sarki ya kawo mana musulunci. Wa inna ko wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, daga cikin mu akwai rijalan, wasu mazaje, ya'tuna al-kuhana, suna zuwa wajen wa bokayi. Fala ta'tihim, sai annabi ya ce qala fala ta'tihim, kai kar ka je wajen bokayi, ku daina zuwa gurin su gaba ɗayan ku. Qultu wa minna rijalun, daga cikin mu akwai wasu mutane yatatayyaruna, suna yin camfi. Kun gane ko? Qala zalika shay'un yajidunahu fi sudurihim, wannan wani abu ne wanda suke ji a cikin kirazansu. A ina suke jin abun? Daga cikin kirjinsu ne kawai yake raya musu. Kawai sai mutum ya ga cewa wai dan ya haɗu da kuturu shikenan yau ba sa'a. Daga ina ya samu wannan wasu wasun? Shaidan ne kawai ya gaya mai haka a zuciyarsa, amma ba haka ba ne. Da ya tafiyarsa sabgarsa da ya huta. Gashi ma annabi zai gaya ma fala yasudduhum, annabi ya ce hakan kai ya mai da kai gida, ka fasa tafiya inda zaka je. Kun gane ma'anar? Annabi ya ce fala yasudduhum, duk wanda ya ji wani dan ya haɗu da makaho ko ya fara haɗuwa da kuturu ko kuma ya ga mujiya, annabi ya ce kar ya hana ka wata buƙatar ka da ka tashi, je ka ci gaba da harkar ka. Abu ne kawai da ka ji a ranka, abu ne kawai da ka ji a zuciyarka, amma ba gaskiya ba ne, wasu wasan shaidan ne. Da Allah kun bayyanta kuwa? Fala yasudduhum, kar hakan ya sa su koma baya. Qultu wa minna rijalun yakhuttuna, a cikin mu akwai wasu mutane me suke yi? Yakhuttuna, me suke yi kenan? Suna zanen ƙasa su yi ramli, shine ramlin ko? Yawwa, kun san zaurukan da ake yi aiko? To ba zan ba ku misalin zaurukan ba, kun sani ai. Sai su je su zazzana, su faɗi gobe da jibi da gata, su yi mutane duba. Duk wacce ta san ta taɓa zuwa an mata wannan zanen, ku gane wannan mutanen annabi ya tsine musu, ya haramta ku je gurinsu, kar ku ƙara zuwa. Wani yana kan dutse, wani yana bayan dutse, wani a gidansu yake yi, wani a unguwarsu yake yi. Kai wasu tsinannin ma yanzu a social media suke yi. Wasu ma yanzu suna nan a unguwarsu, wani tsabar rashin kunya ba, gashi annabi ya hana, amma a cikin gidansa a gaban iyalinsa za a zo a wuce ta gaba wai aje, kuma ana kiransa da malam. Ba malami ba ne, boka ne. Kun gane ko? To haka abin yake. Qala kana nabiyyun min al-anbiya'i yakhuttu wa minna rijalun yakhuttuna, a cikin mu akwai mutanen da suke wannan duba na ƙasa. Qala, sai annabi ya ce kana nabiyyun min al-anbiya'i yakhuttu, wani annabi daga cikin annabawa shi ma yana zana ƙasa turƙash, ko ba haka ba? Wani annabi daga cikin annaba shi ma yana me? Yana zana ƙasa. Faman wafaqa khattahu fadhaka, wanda rubutunsa zanensa ya dace da na wancan annabin, to wannan fadhaka, haka ake, haka yake. To akwai rigima kenan, ko ba haka ba? Yanzu misali idan wani ya sai ce ai wannan hadisin duk ya warware kuma maganganun baya. A'a, jahili ne zai faɗi wannan, wanda bai yi karatu ba. Kun gane ko? To yanzu abin da za mu sai dai mu koma wajen malamai sai su raba wannan gaddamar.
Ai mu almajirai ne na can ƙasa ƙasa, ko farcen malamai ba mu kai ba. To amma maganganun malaman muke tsakurowa sai mu fassara maganar annabi, mu ba da maganar mu ba. Na farko dai wannan littafin nawaye? Na Imamun Nawawi. To mu zo mu ga yaye fassara wannan maganar. Qala an-Nawawi ikhtalafa al-ulama'u fi ma'anahu. Malamai sun yi saɓani wajen ma'anar wannan hadisin. Yace was-sahihu, amma ma'ana mafi inganci, anna ma'anahu, ma'anar wannan hadisin shine man wafaqa khattahu fa huwa mubahun lahu. In kai zo kai zanen ya dace da na wannan annabin, to kai ya halatta a gare ka. Sai mu tambaya guda ɗaya, yaya za a yi zanen ya dace? Ina littafin annabin? Yaya annabin yake? Wa ya sani? Ina ilimin yake? Ina karatun yake? Babu. Sai Nawawi ya ce walakin la tariqa lana ila al-ilmi al-yaqin, ba mu da wata hanya na ilimi tabbatacce da za mu ce gashi, babu. Zaka kaga babu zancen kenan. Shi sa wasu malamai suka ce annabi ya faɗi abin ne a tsarin da ba zai yi ba, hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Da haka wannan annabin suka ce shi ma ai ba duba yake yi ba, hanyar wahayinsa ce haka. Shi idan za a mai wahayi sai yayi an yi masa wannan zanen, yayi wannan zanen, ta hanyar wannan zanen Allah yake zuba masa karatun wahayin da yake ga al'umma. Ba wai duba yake ya sihiri ya wani abu, sam sam ba haka ba ne ba. Ina ba tan binci wannan. Muhammad ibn Uthaymeen ya faɗi wannan, Ibn Baz ya faɗi wannan, da yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan, Alƙali Iyad ma ya faɗi wannan. Mun gane wannan? Walakin la tariqa lana ila al-ilmi al-yaqini bil muwafaqati fala yubah. Yace to tunda ba mu da wani hanya ta ilimi, inji Imam Nawawi, da za mu iya muwafaqa da wancan abin ko mu riski wancan zanen da wancan mala'ikan, sai ya ce bai halatta ba kenan. Magana ta rushe ko bata rushe ba? Shikenan. Haka zaka fahimci hadisin in Allah da manzansa zaka bi. Mun gane wannan? Wal maqsudu, abin nufi, annahu haramun, cewa haramun ne, inji Nawawi fa. Yace abin nufi, abin da annabi yake so ya gaya ma, kai a karan kai akan ka haramun ne dan baka da hanyar da zaka riski wancan. Ma'ana kamar annabi kai ka ce a nan gurin irin misali, ya za mu ce, gatse ne, gatse. Kun gane ko? Kai ka ce gatse ne annabi ya masa. Kana nabiyyun min al-anbiya yakhuttu faman wafaqa khattahu fadhaka. Wani annabi daga cikin annabawa yana yi, idan har zaka iya riskan na annabin to je ka riska ka yi, kenan ba za ka riska ba. Kun gane ma'anar hadisin? Kenan kai har abada ba za ka iya riska ba. Sannan shi wannan annabin yana yi ne ta hanyar mai wahayi, ba yana yi ba ne dan raɗin kansa, ba wani aljani ne yake sato magana ya kaya mai ba, a'a, ta hanyar mala'iku ne, kuma Allah ya yarda ya yi, kuma haka ne hanyar shi nasa wahayin. Sannan annabawa hanyoyin wahayinsu yana bambanta da juna da juna da juna. Kaga hanyar wahayin Annabi Musa tana da bambanci, na annabi Isa yana da bambanci, na annabi Muhammad kaga Qur'ani ne, mala'ika Jibril ne zai zo ya karanta masa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina ne jama'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Kaga yana da bambanci, talqini ne na annabi, karanta masa ake sai ya riƙe, a karanta masa sai ya ji. Ina ba ta bambanci wannan. Kun gane wannan ko? To shi wannan annabin sai ya zama shi kuma hanyar nasa wahayin kenan. Kenan har abada in kai ba annabi ba ne ba, ba za ka samu wannan tsarin ba. Ta iya yiwa ka zo misali, ta iya yiwa da wani annabi misali ko a shi ma a bashi irin wannan hanyar, to ba a ba da ma labari ba. Shi sa annabi da ya tashi cewa yi kana nabiyyun minal anbiya'i, wani annabi daga cikin annabawa kana ya hutu. Kun gane zancen? Shi nasa hanyar wahayin kenan. Mun gane wannan ko? Ba irin naka ba ne ba, ba irin nawa ba ne ba. Faman wafaqa khattahu fame fazaka. Mun gane wannan magana ta Imam Nawawi. Karshen dai maganar Imam Nawawi ya ce li'annahu la yubahu illa bi yaqinin al-muwafaqati wa laysa lana yaqinun biha. Imam Nawawi yake cewa ba zai taɓa halatta ni zuwa gare ni da gare ka ba sai ta hanyar yaƙini tabbas, kuma ya muwafaka da abin da shi wannan annabi yake. Wa laysa lana, Imam Nawawi ya ce kuma ba mu da shi, laysa lana yaqinun biha, ba mu da wani yaƙini akan wannan tsarin wahayi na wancan annabi. Ya rushe magana ko bai rushe ta ba?
Wa inna ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Nawawi sai ya ƙara maimaita wannan hadisin, yace ai kadai dai abinda annabi yace faman wafaqa khattahu fadhaka wa lam yaqul huwa haramun, bai ce haramun bane ba. Ina ba ta bayyana wannan bi ghairi ta'aliq, ba tare da ya ta'aliki ba, alal muwafaqati, sai in mai ya dace da muwafaqa, la'alla yatawahham wa yatawahhama al mutawahhimu anna hadha an-nahya yadkhulu fihi, dan kar wani mai wahayi mai wahami ya wahami cewa wannan hanin ya shiga ciki. Fa hafaza annabi sallallahu alaihi wasallam ala hurmatihi dhaka annabi, sai annabi ya nuna haramcin abin sai in fa yayi muwafaka da na wancan shine ya halatta, in bai muwafaka ba kenan ya zama me? To har yanzu kenan yana kan haramun, tunda Nawawi ya tabbatar ma ba za ka taba samun hanyar da zai dace da wancan din ba, ba ma ka sani ba, ba kama da labari ba, kama sanya abun yake ba. In ma ka faɗa sai mu ce ina isnadi, mun riga mun waye da batun isnadi, ko ba ka bane ba? Al isnad min ad-din, laula al isnad laqala man sha'a ma sha'a. Ina ba ta bayyana wannan, kamar yadda Abdullahi ibn Mubarak yake faɗa, yace al isnadu indi min ad-din. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka babu hanya, ƙarya kawai za su zo su yi mutane, ba za ka ji ba. An gane ko? Ma al-bayan al-hukm fi haqqina wal ma'ana anna dhalika an-nabiy la mani'a fi haqqihi. Wasu malaman suka ce ai abin da annabi yake nufi a haƙƙin shi wannan annabin ya halatta, amma kai ana ka haƙƙin ma ba zai ba, bai ma halatta ba. Wasu haka suka fassara magana. An gane wannan? Wa kaza law alimtum mawafaqatahu walakin la ilma lakum biha. Ba mu da hanyar da zamu iya gane da wancan. Qala al-qadi Iyad al-mukhtaru, al-qadi Iyad yake cewa abinda zamu zaba a wannan maganar, anna man wafaqa khattahu fadhaka ay alladhi yajidunahu isabatahu, wanda ya samu wannan tsari na wancan annabi yayi muwafaqa din, in yayi din to shikenan. Fama yaqulu, yace la annahu abah, ma'ana to wannan shine ba ma wai halattawa aka yi ba, inji Imam, inji alƙali yace ba ma a halatta ba, la annahu mubah, zalika li fa'ilihi, saboda mai aikata wannan. Wa qala aidan wa yahtamilu anna hadha nusikha fi shari'atina. Nawawi yace ma'anan hadisin yana nuna cewa wannan abin an shafe shi mu a namu shari'a, dan shar'u man qabluna shar'un lana ma lam tukhalif shar'una, shari'ar wasu shari'ar mu ce in bata saba wa me ba tamu shari'a. To a shari'ar Annabi Muhammad wannan din ba daidai bane ba. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka to shari'ar wancan annabi ba za ta yi aiki akan mu ba. Yanzu Annabi Musa a lokacin sa aka samu ganima da fai'u, me ake cinna masa wuta ake, ba wanda zai ci ganima. Amma a shari'ar annabi ba shi ake yi, ganima halacci. Annabi ya ce ni kaɗai ma aka halatta wa ita, amma annabi Musa ba a yadda ba, sai dai su tara in suka je yaƙi, duk abin da suka samu sai dai su samu wani fili su tara shi, Allah ya ƙyaso wata wuta ta zo ta lankwame shi, ko kuma su su ƙyasa masa wuta da kai ya cinye. Ka gane? Amma mu me sai aka sassauta mana aka ce mu ci. Mun gane wannan ko ba ku gane ba ne? To da haka wannan an shafe shi, baya daga cikin mu tsarin karantarwar mu. Ibn Khaldun yake cewa laysa fil hadisi dalilun ala mashru'iyyati ko khattir ramli. Yace wannan hadisin kwata-kwata baya nuna shar'antuwar mutum ya je ya zanen ƙasa ya duba, kama yaz'umuhu ba'du man la tahsila ladayhi, kamar waɗanda babu ilimi a tare da su suke raya haka ma'anar hadisin take nufi. Kaji abin da Ibn Khaldun ya faɗa. Mu maimaita wannan magana. Yace laysa fil hadisi dalilun ala mashru'iyyati khatt ramli. Yace wannan hadisin ba wani dalili a cikinsa da yake nuna ya halatta ka je kai kan, kama yaz'umuhu ba'du man la tahsila ladayhi, kamar yadda wasu wanda ba su da ilimi suke raya haka. Li'anna ma'anar hadith, yace domin ma'anar hadisin, ku saurara ku ji, yace domin ma'anar hadisin, kana nabiyyun yakhuttu, kana nabiyyun yakhuttu, wani annabi yana yin zane, fa ya'tihi alwahyu, menene yake zuwa masa a lokacin da ya zanen? Wahayi. Magana ta kare ko ba ta kare ba? Ta kare. Inda zalika alkhat, a lokacin da yake wannan zanen. To kenan idan haka ne, kai ma idan an yi ma haka yanzu ka zama me? Annabi ke kenan, amma wahayi sannan kai.
Kenan yanzu tun da shi annabin abu biyu ya hada, zane tare da hanyar zanen shine hanyar mai wahayin. Ina ba ta fahimci wannan. Idan ya zanen, ta layin zanen ake saukar masa da nasa shi wahayin. Wani tsari ne na ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To in ko haka ne, ni da kai za a yi mana haka? Ka kenan samsam hadisin baya nuna halaccin ka je kai wannan. Ina ba ta fahimci wannan. An gane ko? Sai ce walastihalatan an yakuna zalika adatan li ba'd al-anbiya. Yace wannan ba abu ne da za a sa shamakin sa a ce ba zai yi ga wasu annabawan ba. Zai iya yiwa a wajen wa annabawa, tunda su wahayi za a yi musu a gaya musu ga abin da Allah yake so ta wannan hanyar. Sai ce faman wafaqa khattahu fa huwa dhak, wanda nasa zanen ya dace da haka to haka ne. Fa huwa sahihun min bainal khatti bima adahu min alwahyi, lidhalika annabi allazi adatuhu an ya'tihi alwahyu, an ya'tiyahu alwahyu inda alkhatti. Cewa haka al'adar annabin take, wahayi zai zo masa inda alkhatti, a yayin da yayi wannan zanen. Ina ba ta binci wannan. Wa amma idza akhadha zalika min alkhatti mujarradan min ghairi muwafaqati wahyin fala, shikenan magana ta kare. Ina ba ta binci wannan. To da haka kaga duk in ka duba wannan maganganu na malamai da suka yi a nan, ya nuna maka da ɗai ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa an Abi Mas'udin al-Badri radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an thamanil kalbi. Annabi ya hana mutum ya ci me? Kuɗin kare. Annabi ya hana. Kamar ya? Eh? Na? Ya ci kuɗin ba. To zai iya kyauta da kuɗin? Ci kawai aka hana ko har ya eh? Ah. Ah? To yanzu misali mutum ya siyo kare fa, eh, dan gadi, ya halatta ko? To amma sai ya zo ya addabe shi kuma ba zai iya riƙe shi ba, zai yi? Sai ya ba da shi kyauta, ba dai ya siyar ba, ba dai ya yi mai ba, ba dai ya siyar ba, dan annabi ya hana. Akan me zai kashe shi? Ai bai halatta ka kashe kare ba, haka kawai sai kashe kare. Sai dai in wani abu ne ya faru ko zai cutar, zaka kare kanka sanadiyar kashe shi. Eh? Sai a je a samu likitoci, a hauka ba yana da magani ba? Ai sai a tafi veterinariya da shi wajen likitan dabbobi ya gaya zai saita shi. Ba wanda ya ce a kashe gari.
Yanzu kamar a ƙauye, irin kulawa suna zuwa haka ba da magani da sauransu. Wasu daga cikin mutanen ƙauyen su kuma su kulawan sukan zo da sharaɗin cewa in kana son magani na kare za ka zo. Za ka sai su nemo kare su ba su, su kuma su ba su magani.
Bai halatta ba. In ma ba mutane ba da hauka ba, wa zai zo wani karɓo magani a wajen wani bakuli? Wa maharil baghi, da cin sadakin karuwa. A nan ba fa sadaki na aure ba ne, kuɗin karuwancin nata. An gane ladan da ake biyan karuwa ɗin, ka san cewa wannan bai kamata karɓa ka ci ba. Kenan bai kamata karuwa ta baka ma kuɗi ka karɓa ba, sai in ka san na sana'a ne ba na waccan sana'ar ba. Eh? A wannan wani abu ne daban ko? Ka gane ai kai ma me ake magana, kawai sai dai in ka rikita mutane. Wa hulwanil kahini, da cin kuɗin wa? Boka. Kawai ka bazara shi da cin kuɗin boka. Wani boka ya baka kuɗin bokanci ka karɓa, a yar alawan nan ta bokanci, a ba ruwanka da ita. An gane wannan? To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa.